Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da yake kama zafafan karatun littafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ilimantar da ku gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i muna ɗauke da wani littafi mai suna Afuwa, Ina Roƙon Allah Ya Yi Mana Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa.
Afuwa, afuwa na tuba.
Afuwa ba zan yi ba.
Laifina ya fi mini matata.
Afuwa, afuwa ba zan ba.
Daure dare
Hakina da mutunci ka wulaƙanta.
Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta tare da zamantakewar iyali, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tashanmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta da zarar mun ɗora. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Cikin tsananin baƙin ciki da takaici take ƙarewa ɗakin kallo, kuma lokaci guda ta tuna abin da ya faru da ita ɗazun. Ki haƙuri Bilki, ki sani kin haifi 'ya'ya guda biyu duka maza, amma sun koma, kuma kin kamu da cutar yoyon fitsari. Sai ta sake fashewa da kuka. Wayo Allah ne Bilkisu, mafarki na ba zai zama gaskiya ba, dan na haifi yara har biyu amma sun koma. Duk da bakar wahalar da na sha wajen renon cikin, dan na san in kun shigo duniya za ku taimaka min wajen samun gado, sai gashi kun zo a mace, sannan ga cuta wanda da kuna nan ba zan taɓa damuwa da wannan ciwon ba, amma yanzu ya zai.
Sai ta saki kuka har da birgima, haka ta yi kuka har ta gode wa Allah, sannan ta zuba tagumi tana tunanin yanzu menene makomar wannan auren nata. Ita dai ba za ta iya komawa wannan gidan wakafin ba, don haka dole ta ɗauki mataki a kan shi. Abu na biyu, yanzu ya za ta yi idan ta warke ta komawa Anas? Shi ne kawai zai iya jurewa da halinta da kuma ɗawainiyarta, don haka ya zama wajibi ta koma gidanta, sannan ta kori Nafisa ta dawo ƙasƙantacciya a bar ƙyama. Daga haka ta yi saurin ɗaga kai ta ga waye ya shigo, domin baƙar yunwa ma ta ishe ta, don tun jiya rabanta da ta ci wani abu. Fuskarsa a sake ya shigo, ya ƙarasa wajen gadon ya zauna tare da matsowa kusa da Bilkisu, ta yi taurin ture shi.
Kai dallacen rabu da ni jahili daƙiƙi mara imani, ina so in gaya maka abin da yasa na liƙe maka. San na ga na haihu shi yasa na liƙe maka, ba don komai ba sai don in gaji duk abin da kake da shi. Kuma na yi ciki na yi haƙuri na bar shi kawai don in haifi yaro, in ka mutu in ci gado. To ka sani yanzu babu yara, kuma ta sanadin haka har na kamu da yoyon fitsari.
What?
Alhaji ya faɗa tare da saurin miƙewa.
Yoyon fitsari? Ke saboda kina da ciwon hauka har ki gaya min magana haka? Lalle kin kamu da hauka, ba ma hauka kaɗai ba, har da na dabbanci.
Sai ya shiru yana kaiwa da komowa, sannan ya zo gabanta ya tsaya, ya kuma ce,
Bilki, Allah ya sani a da na ɗan soki, kuma na soki haihu, ko da yake na ma so a cire miki mahaifa gaba ɗaya, ki daina haihuwa, kin ga na huta kenan, sai gashi kuma kin kamu da yoyon fitsari. Da haka wallahi ba zan iya biyan ko sisi na ba dan ai miki aiki ki warke, dan bana morarki, da haka zalika ni ma kuma ba za ki more ni ba. Bilki ki je na sake ki saki ɗaya, in kin warke na dawo, in kuma kika ci gaba da zama a haka shikenan, na san ba za ki ce kina da ciki ba, balantana ma har a neme ni.
Bai tsaya jin abin da za ta ce ba, ya yi saurin fita dan kada ma wani likitan ya shigo ya ɗora masa ɗawainiya, ko da kuwa ta siyan sirinji ne. Nan Bilki ta saki kuka cikin baƙin ciki domin ba ta san yadda za a yi ta taimaki kanta ba. Gashi kuma ba ta da dangin iya, ba ta da kuma na baba, duk ta ƙi su, kuma har yanzu ba ta ji nadamar rabuwa da su ba, dan da a ce su masu tunani ne da sun yi arziki, da duk bata afka cikin wannan larura ba, amma fa in ji marubuciya ba in ji ni ba. Daga haka ta sake fashewa da kuka tare da kife kanta tana kukan da take ji kamar za ta fidda zuciyarta dan baƙin ciki ko ta huta. Sai kuma Kaduna birnin gwamna.
Wai ke Zainab, me yake damun ki ne haka? Kin hana kanki sakewa, gashi kuma kin hana wa kanki sukuni. Kin ki yarda da duk maganar da aka gaya miki. Shin so ke ki sa kanki cuta ki mutu? Ki bar mu a lokacin da muke buƙatar rayuwa da ke?
Daga ka Zainab ta ɗago ta kalle ta kana ta ce, ki yi haƙuri inna, wallahi na kasa lallaɓa zuciyata akan Abdul. Inna, a baya ban taɓa zaton zan sanya Abdul a cikin raina ba, sai gashi lokaci guda ya shiga raina, har ina jin zan iya gogawa da kowace mace a wajen kishi akan Abdul, ko da kuwa anti Saudan ce.
Wallahi mafarkinki ba zai taɓa zama gaskiya ba, da haka kar ma ki sa kanki tunanin za ki kuma rayuwa ko na minti 2 ne a cikin gidan Abdul. Da haka dan na Saude ne kaɗai, ita kaɗai ba tare da kowa ba, balantana ma ke da kike mata butulci.
Ba za ta taɓa iya waigawa ba domin ta san mai wannan maganar kuma baya magana biyu, don haka za ta yaƙi zuciyarta wajen ganin ta cire Abdul daga cikin zuciyarta, ko da kuwa kan zai iya zama ƙarshen rayuwarta. Daga haka baba ya dubi inna kana ya ce,
Wallahi ni na san ke ce kika zuga ta, kuma kuna wahala ne, don ko da zan bar duniya wasiyata ta ƙarshe bai wuce ban yarda kirayi da Saude a matsayin kishiya ba. In kuwa kuka yi haka dan ba kwa ganin idona, na bar ku da Allah.
Yana gama wannan maganar ya juya ya fita, kuma da saurinsa ya dawo ya sake tsayawa ya ce,
Zainab, zan karɓa miki takardarki ko da kuwa a kotu ne, kuma in zaɓa miki duk mijin da na so ki aura, in yi miki aure da shi.
Sai ya sake juyawa waje yana ta sauke ruwan sababi. Daga haka Zainab ta rintsa ido, hawaye suka dinga bin kuncinta, zuciyarta ta yi mata duhu. Duk da haka bata ji haushin mahaifinta ba, dan ta san har abada ba zai cutar da ita ba. Inna kuwa bata ce kanzil ba, dan yadda ranta ya ɓaci, wato duk irin kafa kamfar da take yi sai da ya ce ita take zugata. Lallai in yayi mata haka bai mata adalci ba, dan haka za ta zira masa ido shi da ‘yarsa su ƙarata can. Wannan kenan. Ta jima a zaune ta kuma rafsa tagumi cikin damuwa. Shin wai menene nufin wannan mutum ne? Me zai sa ya dinga yi mata kuka? Wai Zainab ɗin akwai abin da ta fita? Me kuma ta fita da shi da har zai dinga nuna tsantsan soyayyar ta gare ta? Sai kuma ta daki tebur ɗin tare da miƙewa tsaye ta nufi cikin ɗakin. Sannan a hankali take yin sallama, amma jin ba a da niyyar amsawa ne ya sa ta kutsa kai. Yana kwance ya ɗora hannun shi akan fuskarsa, daga gani ya yi nisa a cikin duniyar tunani. Cikin nutsuwa ta ƙarasa inda yake, duk da ta ji ciwon abin da ya yi mata, amma ta daure ta kuma cije, domin duk wanda yake da haƙuri shi ke da riba. Ta zauna tare da shafa kifan fuskarsa a hankali, tana kuma magana a hankali. Yaya, me yake damun ka tun ɗazu? Ina jiran ka fito mu ci abinci amma ka share bayan na gaya maka.
Na ƙoshi ne shi ya saka.
Shi ma ya faɗi hakan ba tare da ya duba ta ba, ta yi wani murmushi wanda na yaƙe ne, ta kuma ce, ka yi haƙuri yaya, na san kawai kana so ka ce ba ka ci, amma kuma tun da ka ce ka ƙoshi, ni ma ban yi wa kaina adalci ba in dai na ci, da haka ni ma na haƙura. Da sauri Abdul ya kalle ta, ta yi masa murmushi tare da ɗaga masa gira. Ni ma na ƙoshi tun da ka ƙoshi. Bai yi mata magana ba, ita ma bata sake yin magana ba, ta ɗora kanta a kusa da shi. Hakan yi masa daɗi, dama yana so in sun zauna ya gaya mata wata magana, amma saboda yana jin haushinta ne ya sa ya ki kiranta.
Saudat.
Ya kira sunanta a can ƙasan maƙoshinsa, ta ɗago ta kalle shi tare da amsa masa. Na'am.
Dama ina so in gaya miki wata magana, duk da tana da ɗan nauyin faɗa.
Kada ka damu yaya, domin duk wata magana ba za ta yi min nauyi ba, matuƙar ba wadda ta shafi Zainab bace ba. A zahiri da baɗini, na tsani koda mai sunanta ne. Kaga magana a kanta za ta zame min mafi girma. Saurin tashi zaune yayi, yayin da ita ma ta tashi kuma ta ƙara ƙura masa ido, bai kalle ta ba ya ce,
Ni ma in zan yi wa kaina da ma ke kanki adalci, bai kamata yi miki zancen wata Zainab ba, domin na daɗe da rufe sashenta.
Wata irin ajiyar zuciya Sauda ta yi ta kuma ce, alhamdulillahi. Sai ya jinjina kai kana ya ce,
Saude, ina so ki amince ki bani goyon baya kamar yadda mahaifinki ya bani, ki amince in auro Fadila don zuciyata a yanzu ta aminta da ita.
Da sauri ta miƙe ta kuma ce, Ban gane abin da kake nufi ba, don ban ji ka sosai ba. Miƙewa shi ma Abdul yayi ya ce,
Na san kin ji ni, sai dai ki ce Fadila ta kwanta miki, to ina nufin Fadila ƙawarki ta baya.
Ido ta zaro tare da dafa kirjinta, nan da nan wata magana ta faɗo mata a baya da ta taɓa gaya mata. Saude, kina bani mamaki da irin wannan shishigin da yake wa mijinki yayi yawa, don ba dan ke kaɗai aka yi shi ba, kuma ni na san cewa ubangijin shi ya amince da ya auri mata huɗu, amma ke duk kin kanenaye shi, kin hana kowace mace da raɓarsa. Ba fa a haka. Fadila! Saude ta yi kiran sunanta, ba ta damu da rashin amsawarta ba, ta ci gaba da cewa,
Fadila, ni na san zuciyar mijina, domin dan ni kaɗai aka yi ta, domin haƙiƙa kwance da ni a cikin mahaifiyata kafin ta haife ni, ni kaɗai ce. Kwance da zan yi a cikin kabarina bayan na mutu, ni kaɗai ce. Haka zalika, ni kaɗai nake son na rayu, da habibi na kuma kalbi na Abdul. Kuma a rayuwa ban yi zaton akwai wata mace duk kyawunta da za ta burge shi ba, domin na riga na mallake shi. Kiga kuwa zai yi wahala wata ta samu dama akan shi, balle kuma ke da nafi kowa. Tabbas ɗin zuciyar mijina ba za ta so ki ba har abada. Shi yasa bana jin zafin ki kuma bana kishin ki. Da ka ki je na baki dama ki gabatar da kanki. In har ya amince, wallahi ni ma zan amince da ke. Amma fa ki riƙe a ranki, ko da kaddara ta sa yaya ya auro ki, tabbas ni da ke da kowa ma ya san ba zai taɓa yi miki adalci ba. Don haka sai an jima.
Daga ka ta ficewarta daga gidan bikin don ta yi ɓarna. Fashewa ta yi da kuka bayan ta tuno abin da ya faru a baya. Sai ta dafa kai tana cewa,
Abdul, na gane nufinka, kana so ka kashe ni ne, shi yasa kake min duk irin abubuwan da ka san za su tayar min da hankali.
Sai ta juya ta nufi bakin ƙofa, ta sanya kafarta a waje, sannan ta juyo ta ce,
Wallahi Abdul, ba za ka aure Fadila ba, kuma kai da Zainab har abada, da haka mun zuba.
Sai ta sanya kai ta yi ficewarta daga cikin ɗakin. Shi kuwa Abdul ban ta yi da kallo cikin takaicin abin da ta gaya mishi, kawai ya koma ya zauna yana tunana tunani. Wannan kenan.
Da haka nake cewa ku dakace ni.
Ina mata 'yan kwalisa, ina mata iyayen giji, ina matan da suka amsa sunansu, ina mata waɗanda suke son burge mazajensu ta fannin iya cancaɗa ado da kwalliya, haɗi da iya sace zuciyar mazajensu ta hanyar iya sarrafa nau'ikan abinci iri daban-daban na gida da na ƙetare. To fa ku sha kurminku, domin kuwa ƙayataccen kamfanin nan mai suna MSI Tech Solution mai taken tsaya da ƙafarka shine ya sake yunƙurowa don koyar muku da hanyoyin dabarun koyar da zanzareriyar kwalliyar mata na ado da ƙawa, tare da koyar da yadda ake sarrafa abinci na gida da na ƙetare, kai har ma da kayan ƙwalam da makwalashe don mai da mugun yawu da ƙwalamarku, kamar su kek nau'i daban-daban, shawarma, spring rolls, meat pie, daɗaɗɗen samosa da pizza gashin larabawa, kai har ma da yadda ake koyar da kayan sanyaya makoshi irin su lemon jinja, Chapman, da ma yadda ake koyar da takalma, ɗinkuna da wasu da dama.
Saura da me kamfanin MSI Tech Solution ba a nan kaɗai suka tsaya ba, domin kuwa sun ƙware wajen zayyana wato dai paintwork na kayan maza da na mata, domin kuwa sun tanadar muku ƙwararrun malamai. Yin rijista da wannan kamfani na MSI Tech Solution kyauta ne, domin kuwa bonanzar ƙarshen shekara ce. Ga masu siyan fom ₦5,000 ne kacal. Za ku iya ziyartar wannan ƙayataccen kamfani na MSI Tech Solution a gida mai lamba 23 Malam Jamo Sabo Bakin Zuwo da ke kan hanyar titin Tarauni, ko kuma ku tuntuɓe su a kan lambar waya kamar haka.
07066666993.
Wato dai
07066666993.
MSI Tech Solution.
Takenmu tsaya da ƙafarka.
Barkanmu da dawowa.
Duk sun taru, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa akan wannan lalurar da ta same su. Amma ban da Bilki, wacce tana can gefe tana rafsa kuka, don in ma ta shiga cikinsu koro ta suke yi, yasa ba ta da sukewa a cikin asibitin. Daga ma'aikatan har waɗanda suke tare duk sun tsane ta, ita abin har mamaki yake bata. Wata doguwar mata ce ta shigo tana ta sauke ruwan sababi, ta kuma ce,
Dan iskanci kuna ji na ina muku magana kowa yayi banza da ni? Wallahi idan abinci ya ƙare ku ne kuka rasa.
Wai tun kafin ta ƙarasa ta ji sun taso da gudu tamkar almajirai, banda Bilki da matar ta ce ta tsaya dole ta tsaya, sai kowa ya karɓa sannan a bata. To me yasa matar nan ta tsane ta? Don kullum haka take mata, ba ta da iko ta yi wani abu sai ta hantare ta. Wata rana ma har duka ta kan kai mata, don haka ta koma gefe ta rakaɓe sai da kowa ya karɓo sannan ta fita, kuma kanta ji ya ƙare. Ga baƙar yunwa dan da safe ma bata ci komai ba, yanzu ma gashi kuma ya ƙare, a cikinsu kuma babu wanda zai san mata. Haka dai ta yi zuru tana kallon su suna ta ci wake da shinkafa ne, komai bata ji ba balle kuma a yi batun yaji. Kai jama'a, wayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma ga shi za mu koma.
Inna lillahi, wannan mata da bakin kallo kike, ko ke?
Sai kwata kware ta dinga tari babu ƙaƙƙautawa, sai kuma amai ya biyo baya. Ai kuwa sai ta kwanta tana ta murƙususu, wai cikin ta ciwo yake. Ai kuwa duk sauran suka miƙe suka nufi Bilki suna cewa,
Kai ku tashi mu tafi wajenta, dama an gaya mana ke mai ya ce, da haka dole sai kin tsallake ta, ko kuwa tana mutuwa ke ma mu kashe ki.
Daga haka Bilki ta dinga kuka tana cewa, wallahi ni ba mai ya bace ba, ni ban ma kalle ta ba. Ƙiri-ƙiri suka ƙiyar da fir suka rufe ta da duka tamkar Allah ya aiko su. Da ƙyar wasu ma'aikatan jinya suka karɓe ta, amma ta da ku don kuwa da ƙyar take takawa. Wajen shugaban asibitin aka kai su, dan nan ne ya kamata a je. Zuwansu ya sa Bilki ta yi sanyi don watakila za ta iya samun damar zayyana abin da suka yi mata. Amma wani abu da ya bata mamaki, yadda shi ma ya nuna tsana a gare ta, don tana shigowa ya yi mata wani tsawa da cewa,
A ita kuma wannan me shigo da ita haka?
Wata da ke gefenta kuwa ta daka mata harara ta kuma cewa,
Yallaɓai, a ita ce mayyar.
Sai kwayi mata wani irin kallon banza ya ƙwace da ita.
Ai dama daga nan wannan kasan maiya ce, da haka ki azamar tsallaka ta, in kuwa kin ki za ki gama da hukunci daidai da wanda kika aikata.
Sai Bilki ta sake fashewa da kuka, kuma a dole ta tsallaka ta. Wani abin mamaki, Bilki suna tsallaka ta kawai sai ta tashi, duk wannan borin da haukan da take yi duk sai ta daina, ta miƙe zumbur, wai ala dole tun da ta tsallaka ta ta sake ta. Ai kuwa suka ruɗe da zantuka, kowa da abin da yake faɗa, ita kuwa kukan baƙin ciki ne ya cika mata zuciya. Daga haka mutumin ya mata tsawa da cewa,
Duk wani abu da zaki a nan kowa ya san borin kunya ne, kuma duk matan da suke yawan mutuwa a cikin wannan asibitin namu, ashe ke ce kika shinye su ko?
Bilki ta girgiza kai cikin kuka, ya sake daka mata tsawa da cewa,
Tun da ke mai tattaki ba mai kunya kike yi ba, dole ne mu san matakin da za mu ɗauka a kanki wanda zai zame mana sauƙi. Da haka ku tashi guje, in an jima ke kuma ki daki kaɗai.
Haka suka fita suna ta dungure mata kai, ita kuwa tuni ta yi wa kanta hukunci a ranta, domin ta riga ta ɗauki alkawarin ba za ta sake kwana a cikin asibitin nan ba, domin wahalar ta ishe ta haka. A ce kamar mujiya kowa ƙinta yake yi, kowa haushinta yake ji, gara ta bar asibitin tunda tana da mutanen da ta taimaka waɗanda ba su da iyaka a cikin ƙawayenta, waɗanda lokacin da ta samu dama ta bauta musu. Don haka gidan Zubaida ya kamata ta je, don har iyayenta sun san ta yi musu rana. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe, sannan kuma su danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, ko kuma wani ƙarin haske. Kar ku manta da sunan YouTube channel ɗin Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa kwaɗi da ni a shiri na gaba.